A ranar Alhamis ɗin nan dai ce gawar shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, marigayi Alhaji Ibrahim Mallaha, wanda ya rasu a ranar Litinin ɗin da ta gabata a wata asibiti da ke ƙasar Jamus, ta iso nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, domin yi masa jana'iza. Sallar jana'izar mamacin, wadda ta gudana a babban masallacin Juma'a da ke kan wurin Sarki Gusau, Liman Muhammad Dan Alhaji Sambo ne ya jagorance ta. Ta kuma samu halartar ɗimbin al'umma, ciki har da Gwamna Bello Muhammad da takwaransa na jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, da mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mahadi Aliyu Gusau, da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, 'yan majalisar dokokin ƙasa da na jiha na da da na yanzu, kwamishinoni, sarakuna, kantomomin ƙananan hukumomi, malaman addini, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da dai sauransu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Daga bisani dai an bizne mamacin a makabartar Gangaren Kwata da ke nan Gusau cikin jimami da zub da hawaye. Gwamna Bello Muhammad, wanda a ƙarara yake cike da jimami, ya bayyana rasuwar Alhaji Ibrahim Mallaha a matsayin gagarumin rashi ba ga iyalansa ba kawai, har ma ga gwamnati da al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya dai zayyana gaskiya, riƙon amana, sauƙin kai, sanin ya kamata da kuma haba-haba da jama'a a matsayin wasu daga cikin kyawun ɗabi'un mamacin, yana mai jaddada cewar rasuwarsa ta haifar da wani wagegen gibi da zai yi matuƙar wuyar cikewa. Alhaji Bello Muhammad ya roƙi Allah da ya gafarta wa mamacin ya kuma bai wa iyalansa haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. Dattijo Janar Aliyu Muhammad Gusau Murabus da tsohon ministan kuɗi Ambasada Bashiru Guda su ne suka tarbi gwamnan da 'yan tawagarsa a ziyarar ta'aziyya da ya kai a gidan iyalan mamacin. Marigayin ya dai taɓa zama shugaban jam'iyyar ANPP na jihar Zamfara, daga bisani kuma ya zama shugaban jam'iyyar PDP na jiha bayan da gwamna na wancan lokaci Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi ya canza sheƙa daga jam'iyyar ANPP zuwa PDP. Haka ma marigayi Alhaji Ibrahim Mallaha ya taɓa riƙa muƙamin shugaban hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara. Marigayin ya dai sake zama shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara 'yan makonni kafin babban zaɓen shekara ta 2019, sanadiyar samun tikitin tsayawa takara na ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta tsakiya da mai riƙe da muƙamin shugaban jam'iyyar na wancan lokaci Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya samu. Marigayin ya dai rasu yana da shekaru 59. Ya bar matan aure huɗu, 'ya'ya 19 da jikoki 10. Allah ya ji kansa ya sa ya huta. Jamilu Ibrahim Gusau.